الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 20 ga watan Rabi'u Awwal, hijirar shugabanmu Annabi sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya dace da 5 ga watan 10 shekara 2023 lissafin haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. Idan ba a manta ba, kamar yadda muka saba mako-mako a duk wannan rana ta Alhamis daren Juma'a mukan gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci da ke tsakiyar wannan gari na Damagaram a nan jamhuriyar Nijar. Yau ma kamar kullum Allah ya ba mu wannan damai, za mu tashi kuma daga inda muka kwana. Mun kwana a cikin suratul Jasiya, wato mun kwana a aya ta 5, yau za mu tashi a aya ta 6. Faɗin Allah madaukakin sarki, tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق، فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan sati da ya gabata mun ji ayoyin Allah na halittu da Allah ya sanya mana dalilin da za mu gane kaɗaitaka shi da bauta da cancanta shi da abauta mu shi kadai, da yadda zai ja hankalinmu na musallama mushi duk abin da ya ce zai yi zai iya. To sai Allah yake cewa tilka ayatullah, waɗancan ayoyi da kuke yi ana karantawa ayoyin Allah ne na cikin Alƙur'ani, ya'ani Ƙur'ani ne. An gane ko? Fi ma fihi, a cikin abin da ke cikin Ƙur'ani, minal hujjaji, na hujjoji, wal bayan, da kuma bayanan da za su ma dalla-dallan abubuwa, ba za a barka cikin duhu ba. Abu za a gaya maka shi da hujjar shi, in na yi ne a gaya maka shi da hujjar yinsa, in na bari ne a gaya maka shi da hujjar da ta sa za a bar shi, kuma sai an gamsar da kai da hujjar nan, eh wannan abin ya cancanta a bar shi ko ya cancanta a yi shi. Allah ce waɗannan su ne ayoyin Allah na tuluha alayka bil haqq, wanda muke karantar da su gare ka kai manzon Allah sallallahu alaika wa sallam, bil haqq, da gaskiya. Ba wani abin da yake cikin Qur'ani illa gaskiya, ya ƙunshi gaskiya ne daga Allah, alhaqqu mai gaskiya. Shi Qur'anin gaskiya ne, ya zo daga Allah wanda shi gaskiya ne, kuma aka aiko shi zuwa ga manzon Allah wanda shi ma mai gaskiya ne kuma gaskiya ne, kuma da addinin da yake shi ma gaskiya ne. Da haka shi Allah alhaqqu ne, littafin da ya aiko alhaqqu ne, manzon da aka aiko alhaqqu ne, addinin ma alhaqqu ne.
Da haka ana karantar da shi wannan Qur'ani ne da gaskiya daga Allah wanda yake gaskiya ne. Duk abin da kaji Allah ya faɗa haka yake, kuma duk abin da kaji manzon Allah ya faɗa shi ma haka yake, kuma duk abin da kaji Alƙur'ani haka yake. Sai Allah ke cewa to fa idza kanu la yu'minuna biha, idan waɗannan kafirai da ake karanta musu waɗannan ayoyi sun kasance ba su yi ba imani da wannan ayar da ta zo daga Allah mai gaskiya, to mutane kuma ba su gasganta wannan gaskiya da ta zo daga gaskiya ba, wai ta fito daga bakin mai gaskiya ba. Idan har haka ba ta faru ba, fa bi ayyi hadisin ba'dallah, da wane magana ne, wane zance ne bayan zancen Allah? Su ba ku da iko a kansu, haka kuka same su, kuma suna da matuƙar fa'ida ga a gare ku. Rasa su hallaka ku ne, samuwar su wanzuwar rayuwar ku ne. To idan duk wannan bayanan an muku shi dalla dalla a cikin nutsuwa ba tare da tashin hankali ba, aka nuna muku dalilai irin waɗannan, sai zaman to ba ku yarda ba, to wane zance ne kuma zai kama hankalinku wanda har ya fi zancen Allah? Wane misali ne, wace aya ce wadda za a gwada maka wanda za ka san girman wani idan baka san girman Allah ba? Yu'minu ne za ku yi imani da ita, kaga babu ita ko? Sun maƙala ta'ala, sai Allah ya ce
ويل لكل أفاك أثيم. يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم.
Wailun ne ko wa wailun ne?
Wailun ne shi na dai wailun.
Eh, a duba dai da kyau. Wa wailun ko wailun?
Wailun.
Wailun ko? Haka ne. To Allah yake cewa wailun li kulli afakin asim.
Na.
Hallaka, azaba, domin kalmar wailun tana nihin mummunan addu'a ko mummunar azaba ko kuma mummunan tanadi ko wani mummunan wurin zama. In ma menene dai, wani abu ne mafi muni a cikin abubuwa masu muni, ba za ka samu wani abu da ya kai shi muni ba. Duk abin da yake da muni, yake da wahala, yake da azabtarwa, to bai kai wailun ba. Idan ka ɗauki wailun a wurin a matsayin wani makani da ake ma mutane azaba, idan ka ɗauki wailun a matsayin addu'a, to duk addu'ar da za a maka ta sharri ba ta kai girman a ce wailun laka ba. Idan ya zamanto ana baka labarin azaba ne, to babu wata azabar ta kai wailun. To ita wannan wailun ɗin, idan wani rafi ne a jahannama, a'a, mummunar hallaka ce, mummunar addu'a ce, ita dai in ma menene dai ba alkhairi ba ne. Sannan kuma wailun ba ta tabbata sai ga wasu mutane na banza wanda suka yi wani aiki na banza, wanda kuma Allah baya nihinsu da rahama da tausayi. Allah ba zai raga wasu ba saboda baƙin aikin da suka yi, sun cancanci Ubangiji ya janye duk wani jin kai da yake yi ma bayi, shi kai ya musu, kai ya musu. To irin waɗannan bayin ake dangantawa da wailun. Aikin da suka yi, munin shi ya kai duk musibar da za a ma wani ɗan adam, to a linka irin wannan musibar kamar dubu a ma wanda ya irin wannan aiki. To ta tabbata li kulli affakin, ga dukkanin affakin. Affak shine mai yawan ƙirƙira ƙarya, ya zamna ya tsara sharri, ya tsara ƙarya, har ya samu mataimaka ya ce a auna ƙaryan nan tayi, in aka gwada aka ce a'a tayi, amma waje kaza za a iya ganarwa a ɗan samu sauƙi, sai ce to a canza a liƙe ƙofar da sauƙin zai zo, yadda in an shigar da ƙarye, mutumin da aka ma ƙaryar zai wulaƙanta a idan mutane, za a ƙi shi. Kenan kage ta wannan ƙarya ce tsararra wadda aka shirya ko? Shi yasa ba a ma yi tsarin ka samu sauƙi ba. Ana so ne dukkanin wata darajar ka da mutuncinka ya zubi. Tsarawa aka yi. To irin waɗanda suke zamnawa su yi haka, Allah ce hallaka ta tabbata gare su. Shine likulli afakin Shine al-ifk. Shi ya sanya ai waɗanda suka yi wa Ummul mu'minina ummuna Aisha ƙarya na cewa ta yi zina, me aka ce musu? Innal ladina ja'u bil ifki,
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم.
sai Allah ke cewa waɗanda suka zo da kiran ƙarya, ba ce ba suka zo da kadhib, dan ita wannan ƙarya ta wuce al-kadhibu, ta fi ƙarfin haka. Ƙarya ce wadda aka shirya aka yi maka dan a ci mutuncinka, ko ba a san ƙaryar nan ta warware ila an yarsu lahal arda wa man alaiha. Ana so in wasu sun gane ƙarya ce, wasu ci gaba da zama a cewa suna yarda da gaskiya ne. Kuma ku gane tun ranar da aka yi wannan ƙarya wadda aka jingina ga Sayyidatina Aisha, har ila yau akwai masu gasganta wannan ƙarya. Da Allah an samu musu musiba ko ba samu musu ba? To waɗanda suka ƙirƙiri wannan ƙaryar, me kake zato da su? Jama'a, mata yarinyar da Sayyidina Abubakar ya haifa, Sayyidina Abubakar fa as-Siddiq, wanda a wannan al'ummar ta Annabi Muhammad shi kaɗai ne siddiƙi. Duk wani siddiƙi da za a ce wani siddiƙi ne, to yana ƙalƙashin Sayyidina Abubakar, ba shi ba ne siddiƙi sai an ce Abubakar. Idan aka ce siddiƙi aka yi shiru na wannan al'ummar ta Annabi Muhammadu, ma'ana wanda ya kowa gaskiya daga ka cire Annabi Muhammadu, to babu wanda zai zo a lamba ta biyu a daraja da kima da imani da ilimi da hankali da tausayi da albarka sai Sayyidina Abubakar. Yadda ya haifa, matar shi musulma ce, uwar Sayyidina Abubakar musulma ce, uban Sayyidina Abubakar musulmi ne, ƴaƴan Sayyidina Abubakar dukansu musulmi ne. Dukiyar Sayyidina Abubakar gaba ɗayanta ya miƙa ta ga manzon rahama, duk abin da ake so a yi da ita. Idan Abubakar yana da jika ɗaya, to manzon Allah yana da jika ɗaya. Idan ka ji manzon Allah ce ba ya da kuɗi, sai in Abubakar ba ya da kuɗi. Dukiyar Abubakar gaba ɗaya duk inda manzon Allah ga dama ya saka ta duk ne. Ba ma manzon Allah ba, duk musulmi in suna da buƙata a ciki za su iya ɗauka su yi amfani da ita, kuma mai arziki ne. Jama'a, mutumin da manzon Allah ce na hiƙam na shi da kowa a duk duniya, duk duniya, manzon Allah san yana da iyaye, ya san yana da ƴan uwa, san yana da dangi, wa kai so ce na san Abubakar? Bai faɗi ba kanan baban shi, bai faɗi ba baban shi, bai faɗi ba kaza, bai faɗi kaza ba. Yace Abubakar ya fi shine wanda na ƙauna ga kowa. Amma ta hoce yarsa, kuma aka ɗauke ta bayan ta samu tarbiyya a gidan wannan mutum mai daraja, sai aka aura ma annabin ƙarshe, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sayyidul awwalina wal akhirina, annabin da Allah ya zaɓe shi, ya zaɓa mishi abokan zaman shi, ya zaɓa mishi sahabban shi, ya zaɓa mishi matan shi, ya zaɓa mishi iyalan shi. Yace ya zaɓe su ne li yudahirhum tadhira, dan ya tsarkake su tsarkakewa. Matan da su ne matan shi a duniya, su ne matan shi a gobe kiyama a aljanna. Kuma ita ce shagoran matan, ta fi kowa. A wanda dai bayan Khadija, to baka ce ga wata bayan Aisha. Kuma ita kaɗai ce matar manzon Allah wadda ya aura tana budurwa. Kawai a samu wani mutum ya ce mazinaciya ce, amma ba zai jingina wannan abin ba ga matan malamin shi, ba zai jingina ba ga uwar shi, ba zai jingina ba hatta da ƙawar uwar shi, bai jingina mata wannan shigan ta kai.
Ko ga uwarsa ma ba. Amma
Amma ya yarda ya jingina wa matar manzon Allah ya sayi na Abubakar dan ya rushe mana addini gaba ɗaya, ya maida shi addini ne wanda bai da tabbas. Da Allah irin wannan ƙarya ƙaramar ƙarya ce. To irin waɗannan ƙaryarrakin su ake kira ifk. Shi yasa Allah ke cewa wailul likulli afakin, hallaka ta tabbata ga dukkanin mai yawan ƙirƙira ƙarya. An gane ko? Bayan haka kuma asim ko? Kuma mai yawan zinifi, gashi da yawan ƙarya fi ƙaulihi a cikin maganganunsu. Kazzabin mai yawan ƙarya, hallafin muhin, kuma ya yi ƙarya ya rantse. Ƙarya ce, ya san ƙarya ce yake, dan da zai yi ta ma sai da ya shirya, aka rubuta mashi ita, ya biya bitatta, jigajigan maƙaryata suka yarda eh wannan ƙarya ta ƙaryatu, suka ce to i wanka ka sa shakwara da jamfa da wando ka sa hula ka je a haska ka kawo ta.
Dan duk duniya kowa kalle ka san dan iska ne kai tsinanne. Ka je ka bayyana ma mutane ƙarya ce, ya san ƙarya ke. Irin su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya ma ɗaya daga cikin sahabban shi, Allah ya tsare ka da ka idan ka kai ya gwada maka ko zamanin rayuwa ka ta kai zamanin umara'ul sufaha, wawayen shugabanni. Yace kada Allah ya ja rayuwarka ka gansu. Yace wa suwaye haka nan ya manzon Allah? Yace shugabanni ne da za su yi zalunci, yazlimuna wa yakzibuna, su zalunce ku, su share dukiyarku, su gina 'ya'yansu, sai su ce an muku aikin raya karkara, kowa ya samu ƙasa lafiya lau, kowa na cikin jin daɗi. Su ce ba a kawo ma samun da al'umma ta samu walwala irin wannan zamanin ba. Mutane yunwa tana kashe su, wasu ana kashe su, kai ka ce a lafiya lau,
Eh, lalle.
Ya kwashe duke
Fasiyanci.
kuma ya muku ƙarya ce an kai komi. Da Allah bari muku wani misali. Akwai cikin ƙasashen da suke maƙwabtaka da mu nan Najeriya, a cikin labaran da suke badawa na gwamnati suka ce jihar Zamfara kaɗai tana da 'yan ta'adda 30,000. Mutum 30,000 ne suke ta'addanci a iya jihar Zamfara, ban da sauran jihohin. Amma an tura jami'an tsaro na sama sun musu ruwan bama-bamai, sai da aka yi wata 3 ana ruwan bam ba a ƙaƙƙauta ba. Wata 3 kwana nawa kenan?
9.
Gomiya tara, kwana 90. Da suka dawo suka ce sun kashe mutum 67. Mutum 67.
Kwana 9.
To idan kai lissafin iya waɗannan 30,000 ɗin ne, kuma kullum ana kashe 67, ka ga a shekara ɗaya ai uku uku su huɗu ne a shekara ko? To in kowane wata uku an kashe 67, wata shidda nawa za a kashewa? 130 da ne. Eh? Sai ya zamanto a shekara an kashe 200 da ni da 68. Duk shekara in aka kashe 268, ka a ƙara kan wasu shiga iya su ne. To yaƙin sai an shekara 111 da wata 7 ya ƙare. Yau za ka yi jiran abin da sai an shekara 100 a ba ƙare shi ba. Kaga ba an ƙare ba kenan. Kuma in aka tambaye ce komai ya tafiya daidai. Tsakanin ku da Allah yana tafiya daidai?
Kai, haba. Kai, subhanallah.
Komi lafiya lau, talakawa suna cikin nutsuwa, sun koma gidajensu suna yin nomansu.
Ƙarya ce.
Kuma baka ji ba BBC ta ce an musu kaza, an musu kaza, sharrin da ya samu baka ji BBC ta faɗi ba. Saboda ba ta son samu sauƙi, baka ji ba Amerika ta faɗi, baka ji ba Deutsche Welle ta faɗi. Shin kaman ba a yi ba komi. To irin waɗannan Allah ke ce halaka ta tabbata gare su. Kuma gashi bayan wannan halaka ɗin da suka yi, masu saɓan Allah ne shi wannan mutumin fi fi'ilihi a cikin aikin shi, wa qalbihi a zuciyar shi ma mai saɓan Allah ne, yadda gangan jikin take saba ma Allah ka zuciya take saba ma Allah. Kafirun bi ayatin lahi, kuma kafiri ne game da duk wata aya ta Allah, wa sawa'un aya ce ta shari'a ko aya ce kauniya, ku ba ɗaya da iman da ita. Wali haza, saboda haka ne ma ƙara ta'ala Allah ya ce
يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم.
Tunda asimin ne fi fi'ilihi wa qalbihi kafirin ne bi ayatin lahi, sai Allah ke cewa saboda haka ma yasma'u ayatul lahi tutula alaihi, yana sauraron da duk ayoyin da malamai suke karantawa a gare shi. Ya ji an ce a kaɗe ta Allah da bauta, ya ji an ce a yi sallah, ya ji an ce Allah ya hana zalunci, Allah baya son ƙarya, Allah baya son zubar da ginin bayan Allah, Allah baya son kaza, duk ya ji wannan. Kun gama, summa yasurru mustakbiran, sannan sai ya doge ala kufrihi a cikin kafirci, akan kafircinsa.
Wannan kafircin da yake yi to ba zai daina ba. Duk abin da ayan nan ta Allah da ta ce a bari, ba zai bari ba. Duk abin da aya ta ce a yi wanda san zuciyar shi baya so, to ba zai yi ba. Zai doge akan aikin shi na da an karanta mishi, an jiya, yau, gobe, daman bara ma ya ji, bara waccan ya ji, amma shiru kamar ana shuka dussa. Yadda ka san an shuka dussa ba za ta huto ba, to shi ma fa ba zai fahimta ba. Gara ma dussa kila amince wata ƙwaya ta faɗa ba tare da an sulwa ta ba ta huto, kila aikatari, to amma shi ba zai fahimta ba. Summa wannan yasurru mustakbiran wa juhudihi, akan jayayya shi ya doge, mustakbiran yana mai girman kai, wa inadan da tsaurin kai, ka allam yasma'aha, ka annahu ma sami'aha, kai ka ce ma ba a ma taɓa karanta. In ka gan shi, wallahi in ka ce mishi an taɓa karanta mishi ayoyin Allah, gardama za a yi da kai, sadaka sam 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 bai ji ba. Allah ce fa bashirhu, irin wannan mutuma ka yi mishi albishir, ka ba shi labari, anna lahu inda Allah yawmal qiyamati, an mishi tanadi a wurin Allah gobe kiyamar da dole ko ya yarda ko bai yarda ba sai ya je. An mai tanadin azaban aliman, azaba mai raɗaɗi wadda a cikinta ne zai dawwama. Kun ga ashe jama'a, laifi ba laifi ba ne matsala, dogewa akan laifi ne matsala. Domin ɗan adam a ɗabi'a shi in ba isma bai samu irin wanda annaba suka samu, babu wanda adam da ya wuce sabon Allah, kowaye shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu ibnu adam khata'un wa khairul khata'in. Duk banu adam in dai mutum ne banda annaba da Allah ya ba su tsaro, to masu kuskure ne kowaye. Amma mafi alkhairin mai kuskure wanda in yayi zai tuba. Shi yasa ma Allah ya yabi bayin Allah almuttaqi ne ce alladina idza fa'alu fahishatan.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Allah ke cewa mu'minai almuttaquna ba saban Allah ba ne ba su ne idza fa'alu fahishatan Rahman yana zanawa suna kaza suna kaza, wannan abin ya ba su wannan daraja suka zama to ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Sai Allah ke cewa
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
Walladhina idza dhukiru bi ayati rabbihim, mu'minai ibadur Rahman zababbun da Allah ya zaba ya musu ta goma shi da imani, su ne idza zukiru bi ayati rabbihim, idan aka musu gargaɗi aka musu wa'adi da ayoyin ubangijinsu, lam ma'ana su yi banza da abin da ake cewa su bari su ki bari, su yi banza da abin da ake cewa su yi su ƙi, ba sa haka. Komi dama dama tun a nan ka zama ɗan dama, saboda manzo Allah ce ka tsaya a dama, to ranar gobe kiyama sai ka tashi a dama, a baka littafin ka a dama, a ce ka tafi tare. Amma idan ka bi Faransawa suka ce ka lahira, sai a gama ka da 'yan hagu, a ce ku yi wajen 'yan hagu, su ne a sahabu shimali ma a sahabu shimali. Wai ka sarewa hayaƙin jahannama ba na arziki ba ne, wahami kuma da tilimin ruwan zafi, sannan wa billin
وظل من يحموم.
Da wata inuwa wanda ruwan zafi ne ya haifar da ita, ba inuwa ba ce daga ido in ka kalle ta kamar inuwa ce, amma kuma bala'in da ke cikin ta gara waje. Shi ya sanya idan suka ce ya Allah a taimaka mana da inuwa, sai a ce musu in daliqu ila ma kuntum
إلى ما كنتم به تكذبون.
In daliqu ila zilli
انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب.
La dalilin.
لا ظليل ولا يغني من لهب.
Ana zaman lafiya.
إنها ترمي بشرر كالقصر.
Ranan idan suka roƙi inuwa a hilin kiyama, zafi yayi yawa, ga zufa ta haɗe mutum hatta mai linzami a tana shiga bakin shi, a bani inuwa, a bani inuwa, Sai a musu wata inuwa daga gani kamar inuwar da suka sani mai sanyi, ashe ba inuwa arziki ba ce. Sai a ce musu in daliqu ila ma kuntum bihi tukadzibun, ku tahi zuwa ga abin da kuka ce ƙarya ne a duniya. In daliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ab, ku tahi zuwa ga wata inuwa take da reshe uku, ta rabu gida uku. Ɗayan hayaƙi ne na wutar jahannama ya zama kamar inuwa, ɗayan ruwan zafi ne tiririn shi ya zama kamar inuwa, ɗayan belen wutar jahannama ce ta zama kamar inuwa. Ake ku tahi can. Innaha tarmi bi shararin kalqasar. Idan ka je wurin inuwai, irin ɗan abin nan sai ta duba baini aƙalla kamar ƴar nasar, sai kana shan inuwa sai faɗo maka yaya 200 ka kai. To ko dai ba komai kamar baini irin wannan ya faɗo maka, tsakaninka da Allah akwai zaman lafiya? Wai ƴan ƙananan tartsatsin kamar amalar raƙumi baki ya faɗo maka hakan yake, kuma ga shi da ba dan aljanna ba. Shi ne ya iya kai kuɗin duniya a ɓoye, wane banki za a kai a ɓadda san, ya iya sunye kala-kala, duk da shi aka tare aka kashe. A nan duniya kafin wannan rana mutane ne mani'imta masu daraja, Allah ya ba su dama, sai dai ba su yi amfani da ita ba. Sai Allah yake cewa
وكانوا يصرون على الحنث العظيم.
laifinsu in aka musu wa'azi sai su rena mai wa'azi. Yusirruna, sai suka doge. Kaga kishiyar waɗancan, lam yakhru alaiha summan wa lam yusirru ala ma fa'alu.
Hum ya'lamun.
Kaga ki wannan kuma yusirruna dogewa suka yi, ya ci gaba akan abin da aka ce haramun ne, ya ce da ku da wanda ya ce muku haramun da wanda ya zo da ku ya raina ku, yana ganin waye isa ya gaya mashi magana.
Akasin su. Alai.
Shi in magana ba daga Turai ba ce, kowa huɗu ta banza ne. Daman ai shi ne girman kai. Me yasa Bahaushe yake cewa girman kai? Wa suka san lugga Hausa ne kalmar ma'anar girman kai? Ba kalmar rawanin tsiyan ba, girman kai. Dan ba ce ba girman jiki, girman ciki, sai aka ware kai aka ce girman kai. A ƙa'idar Hausa, girmama kanka akan kowa.
Na'am.
Allah in yi magana kana ga yana ƙasa da kai, sai in ya faɗa abin da kake so, idan ya saba maka to ba kowa ba ne shi, bai isa maka saurara. Kaga ka girmama kanka akan Allah, shine girman na kan. To idan Allah ma bai isa ba, ina ga Annabi Muhammadu? To ina ga wani malami? Ina ga Qur'ani? Sai ka ɗauka kai da Qur'ani da wanda ya zo da Qur'ani da shi Allah da ya saukar da Alƙur'ani, idan suna so ka musu biyayya sai dai su bi ka, su faɗi yadda kake so, wahayin ya dace da ra'ayinsu. Inda suke son a yi zina ka ce zina halak ce, in ma duk duniya mutane haramun ce, kai taka ranka ya daɗe halak ce. Sata in a wurin kowa haram ce, kai ranka ya daɗe halak ce. Ka kashe ɗan kowa, ka ba da izini a kashe ɗan kowa, ai kai ranka ya daɗe babba ne, kai ba matsala. Yana ganin shi ya kai wannan abin ba za a ba shi ba doka, amma saboda tsabar rashin hankali ya manta ɗan iska a nan duniya ke ba shi doka. Makaron nawa ya ba doka irin su? Yaro ne ɗan ƙaribi ba shekara 40 ko aure bai yi tsinan nan, amma sai daga ce musu ku yi kaza ku bar kaza. Sun ce duk duniya Allah ya ba doka, amma ga yara ƙanana. Wani wakil na mai ɗinkin duniya zo ba su wannan umarni, wani ma mace za a aiko ta zai ce ayi kaza ayi kaza ayi kaza ayi kaza, sai yanke yadda an kare. Amma ana Allah ne ba su yarda ba, saboda ai ba a gaba da gaba da Allah suke ba, imani ne su ku ba su da shi. Akwai Allah ba su yarda ba, akwai tunda ba Allah, idan wani zai ce ni an aiko ni, wanda babu shi ya aiko ka. Yanzu wani ce ko shugaban ƙasar Nijar Abubakar take ta ya aiko ni, babu mashi.
Kai, wane?
Bare ni da zai da wasiƙa shi ko?
Wallahi.
Kaga babu abin da babu, akwai magana shi, akwai magana aiken shi, akwai magana shi. To wanda bai ma yarda akwai Allah ba, ina aiken Allah? Da wanda aka aikon da abin da aka aikon da shi duk bai ya ƙaryata su. Sannan kuma ka diba wani abin da zai baka baƙin ciki, saboda tsabar girman kai za ga mutum yana so ya canza ilimin addini da tsarin addini da ibadodin addini, kuma fa bai karanta addinin ba, bai taɓa karatun addini ba. Idan ka ɗora mishi bindiga a goshin shi ka ce karanta Fatiha, na rantse da Allah bai karanta ta ba. In ka ce a tsorata tsorata ce shi yasa a bakin shi yake rawa, idan ka bashi tukuicin aljanna dan farin ciki, ko sai ga magana nan ma.
Wallahi ba ya karanta ta ba. Ba ku je da kake karanta ayoyi ba. Wannan ayoyin da kake suna karantawa dabar dabar din wannan abun kunya, abin bakin ciki, ba ran nan aka ya gama da ita ba, sai da aka rubuta min ita, aka mishi translation ɗinta daga Larabci zuwa ga haruffan boko, yayi kanana ta waye tarata da ya zo gaban talabijin kawai ya gigice.
Qur'ani wasa.
Qur'ani wasa ne? Ana ma Qur'ani wannan da madama.
Mutum ya yi shi ma da yake mishi.
Daga ka fara kawai ka ji abin. To waɗannan su ne, ka gane ko, yutula wannan sun mai sirru a wannan mustakabiran, sai ya doge yana mai girman kai, kamar Allah ya saba kai ka ce bai ji ta ba. Allah ce ka mishi bishara a gobe kiyama, Allah na tanadin wurin zama na azaba mai. Sai Allah yake cewa
وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين.
Wa idza alima min ayatina shay'an, idan da ma ya san wani abu na ayoyinmu, idza hafiza shay'an min alqur'ani, idan ma da ya karanta alqur'anin ya kiyaye wani abu daga cikin shi, kafara bihi, wallahi kafirce mishi zai, ba zai aiki da shi ba. An gane ko? Wattakhadahu, sai ya riki wannan abin da ya sani sakhriyan, abin wasanni da buwargi, wa huzuwan lama ba'a. Allah ce ula'ika, masu irin wannan siffa, duk wanda suka siffanta da irin wannan siffai, lahum azabun muhin, suna da azaba ta wulaƙantarwa gobe kiyama. Azabar da za a musu za ta wulaƙanta su ne, saboda a nan sun wulaƙantar da abin da ya komi daraja. Akwai wanda ya kai Allah? To yaya maganar Allah ta yi komi ko ba ta yi ba? Aka faɗa maka ka wulaƙanta ta, to yadda ka wulaƙanta maganar Allah, ka wulaƙanta zaɓaɓɓen Allah, ka wulaƙanta littafin Allah, haka Allah zai wulaƙanta su. Sai Allah ke cewa
من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم.
To kaga a dalilin wannan ne wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin Sahih Muslim ya hana a yi bulaguro da Alƙur'ani a je ƙasa arna tsantsa, saboda kasa shahi Ƙur'anin da wulakanci. An gane ko?
No.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala fassara al'azab, sai fassara mun wannan azabar da ya ba mu labari ta wulakancin da shi wancan kafirin zai haɗu da ita gobe kiyama. Sai ce min wara'ihim jahannam, gaba gare su in an bar duniya duk daɗin da suka yi akwai gidan jahannama, shine makomasu, nan ne liyafasu, yadda ake kai baƙo hotel, to su baƙin banza ne, jahannama ne masaukin su. Mala ya ce kullu man ittasaba bi zalika, duk wanda ya siffanta da irin wannan miyagun sifofi da aka faɗa, sayasiru ila jahannama yawmal qiyama, da sannu nan gaba zai koma jahannama gobe kiyama. Wala yughni anhum ma kasabu shay'an, duk abin da suka tara na dukiyar da aka tara miliyarori da manya-manyan abokai da aka yi, masana masu cewa kaza, masu kaza, masu kaza, billahi da a gobe kiyama za ka ga ba su da amfanin komi. In ma wani maka ƙarya zai cece ka, shi za ka ga ba kowa ba ne shi, shi ma yana neman mai ceton shi. In wani ma ce ai abin da ka ga dama ka zo wurin mu manya ne, wallahi za ka ga ba kowa ba ne, ana taka shi ma, tsayuwa ma bai iya yi, daga ya tashi sai a take shi. Da haka duk abin da suka tara, la tanfa'uhum amwaluhum, dukiyarsu ba za su musu amfani ba, wala auladu maka ƴaƴansu, wala matakhaduhu min dunillahi awliya, duk wanda suka riƙa wanda ba Allah ba suka fake da shi, wallahi baya musu amfanin komai. Walahum azabun azim, suna da azaba mai girman gaske. Sai Allah ya ce cewa
هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم.
Allah ya ce hada hudan, wannan abin da kuke gani ana karanta na Alqur'ani shi fa shiriya ne zallatta. Walladina kafaru bi ayati rabbihim, lalle wanda suka kafirta da ayoyin Allah mahaliccin su, lahum azabun min rijzin alim, suna da azaba mai raɗaɗi ta sanadiyar kafircin su wanda Allah zai musu. Sai Allah ke cewa
الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Sai Allah ya zo yana tuna ma bayi ni'imar da ya musu in sun manta, ya tuna musu don a jawo hankalinsu a dawo da su kan turba ta daidai. Allah ya ce Allah da ake kiran ku ku kaɗaita shi da bauta ku yarda da shi, shine allazi sakhara lakumul bahara, wanda ya hore muku tekun nan da kuke gani, shi ya yi ta yasa ta kaga tekun Atlantic, tekun India, tekun Pacific, tekun Mediterranean, tekun ina, tekun ina, wallahi da shi ya yi ta. Amma suwa suke more tekun nan? Idan da babu tekun nan rayuwar mu akwai abin da zai rage ko ba zai rage ba?
Ko raguwa ƙwarai.
Kai kila ma kusan kashi 75 na rayuwar mu na kasuwanci kaɗai sai ya lalace. To banda sauran ayyukan da teku take mana, ba wa iya kasuwanci ba ne ba. Tekun nan da kake ganin ta kusan kashi 3 ne cikin hudun duniya. Gishiri ne a cikin ta zallan shi, wannan gishiri shi yake tsotse gubar da duniya take da shi. Wane ya kashi ya taru, bunga ta taru, wannan gishirin yake tsotsewa. In ba da haka ba da duniya ta cika da ɗoyi, kai ba za ka iya zaunawa ba. Wannan ruwan tekun, wannan amfanin kadai na ta tsotse maka wannan abin, to ina ga kuma ana ɗauko kayayyakin mu iya biyun nan mu ɗauke su kaka.
Wanda dukiyar ake kai.
To shine Allah hore muku teku litajri fulka fihi, dan jirgi ya kai kawo bi amrihi, da umarnin Allah.
Tabtabu.
Allah ne ya ce jirgin ya tsaya ya kai kawo kai ya nutse. Wali tabtagu min fadlihi, ku kuma dan ku nemi falala Allah ku yi kasuwanci ku zama masu arziki, hankalin ku ya kwanta. Wala allakum tashkuruna, dan ku kwa gode wa Allah. Ashe Allah ne yake yin haka dan ku gode mishi. Sai kuma yake cewa
وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
inna fi Wa sakhara lakum ma fis samawati, Allah ne ya fore muku dukkanin abin da ke cikin sammai gaba ɗaya, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasai gaba ɗaya. Kaga an dunkule su ba tare da an rarrabe ba, da kaza da kaza, iya tunaninka gaba ɗaya sun shiga ciki. Jami'an duka minhu, daga Allah ne, babu wani abu da ke sama ko ƙasa wanda wani yayi. Duwatsu, tsakuyoyi, isansu, kaza kaza kaza, in ka zo a rarrabe, taurari, ina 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 ina, an ka zo a sama, wallahi babu wani abu da wani mala'ika ko wani annabi ya bare wani ɗan adam da ba kowa ba. Jami'an gaba ɗayansu minhu, daga Allah ne, Allah ne ya hore muku su. Kamar da yake cewa alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wa asbaga alaykum ni'mahu zahiratan wa batina. Shin ba ku da masaniya ne? Ya kamata to in ba ku sani ba ku nemi ku sani. Lalle shi Allah shine ya hore muku abin da ke cikin sammai gaba ɗaya da abin da ke cikin ƙasai gaba ɗaya. Wa asbaga alaikum ni'mahu, kuma Allah ya zubo muku ni'imar shi, yayi ta bila adadin, gataran ba iyaka, zahiratan, wata a bayyane, wata a ɓoye, sai daga baya ma a ganta.
Zahira.
Allah ce duk da haka wa minan nasi man yujadilu fillahi, a mutane akwai wanda zaka ga suna jayayya da Allah bi gairi ilimin, ba su da ilimin komi da molanka, wala hudan, ba su da wata shiriya, wala kitabun munir, ba su da wani littafi da yake haska musu. Kawai gardama ce da iya shegi da ƙarya. Wa idza qila lahu tabi'u ma anzalallahu, idan ma aka ce musu ku zo ku ba abin da Allah ya sabkar a aiki da shi, qalu za ka sun ce bal ba za mu ba, nattabi'u ma wajanna alaihi aba'ana, abin da muka tar da iyaye da kakanni suna aiki da shi, shi za mu bi. Allah ce awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabi sa'ir, ko da uwayen da kakanni shaytan ne ne kiran zuwa ga azaba ta wuta sa'ira, su za ku bi? Ba su da hujja, sai ku bi su? Allah ce to ku bi su ga wurin nan. Da haka jami'an minhu, Allah ce inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkaru. Lalle a cikin waɗannan akwai ayoyi, ba ma aya ɗaya ba, ga mutanen da suke da lura, suna tafakkuri, suna tunani mai kyau. Sai Allah ke cewa
قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون.
In ka ce lilladina amanu, ga waɗanda suka yi imani, ga yama wanda suka yi imani muminai tare da kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya gafiru, su rinka yafiya da afuwa, lilladina la yarjuna ayyam Allah, ga waɗannan kafiran da ba su yi ba imani da sakamakon Allah, bare ladan da Allah ya tanadi zai ba mutane.
Kenan su yi yafiya ga kafirai irin rishin hankali da shiga hanci da kudindine da zalunci da suke musu. Waɗannan ayoyi a farkon musulunci, sanda musulunci baya da ƙarfi, farkon shi ana Makka ne ake saukar da wani ayoyi. Sanda musulunci ya yi ƙarfi kuma zaluncin kafirai shi ma ya yi ƙarfi. Ai kaga yadda musulunci ke ƙara ƙarfi, haka zalunci shi ma ke ƙara ƙarfi. Duk sanda kuka yi dage wajen yaɗa addini, sai wani ya dage wajen yaɗa bid'a, wani ya dage wajen yaɗa shirka. In kun kashe jika 10, sai kashe jika 60.
Kaga kun
Kar ka ɗauka cewa wai za ka yi wani zamani ka kawai sai dai Allah ya ruwa maka asiri da albarka Allah haka ka samu tsira, amma kar ka ɗauka za a rasa su. In wani ma ya mutu, akwai wani jaririn ɗan iska yana tasowa, zai yi ƙarfi, sai ya amfani da wannan damai. Haka duniyar za ta ci gaba. To haka sanda musulunci yana ƙarfi, kafircin yana ƙarfi, zaluncin kafirai yana ƙarfi. Shi kuma daman ga ƙa'idar Ubangiji, azzalimi kafiri ya iya yin shegantaka shi, ya ƙwace ba musulmi wani abu, ya hana su sallah, ya hana su ibada, ya musu wata shegantaka, ya musu wannan cuta, ya musu wannan rashin kunya. Amma idan ya yanke musu hukuncin dindindin, ya ce ɗungurungum yanzu gaba ɗaya ko a bari ko ya kashe ko a bar ƙasai, shi a ƙasar nan iyaka za a yi, to ba shi lokaci. Ko? Wannan za mu iya samun waɗannan ayoyin a cikin Suratul Ibrahim. Sanda annabawa Allah ya ba mu labarinsu, da su da mutanen da suke ma wa'azi, kowane annabin sai Allah dunkule al'umma, ya dunkule annabawan, kaman al'umma ce gaba ɗaya da annabawan gaba ɗaya. Sai Allah yake cewa qala alladhina kafaru li rusulihim la nukhrijannakum min ardina aw la taqudunna fi millatina. Kafirai suka zo suka yi ɗungurungun, suka ce kai, an zo ƙarshe, mu wannan wani yana wa'azi yana kaza haramun ne, kaza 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 ne, wannan abin babu shi, kan ya waye, ko dai ku dawo mu da muke mulki, abin da muke so na constitution, demokuraɗiyya zalla, ba wani magana haramcin luwaɗi ko zina ko kaza ko kaza, ba wani magana a raka ce ba wani shege ne bai da uba, ba za a mushi kaza ba, a'a, a bar duniya kawai kanta ya waye, an wuce wancan yayan. Masu wannan ko ku bari ko ku bar ƙasar nan. In ba ku bar ba ƙasar da arziki, to mu za ku bar ta da tsiya, domin za mu cika gidan yari da ku, za mu cire kowane ɓarawo da kowane mai sai da ƙwaya, ku mu tattara ku don ko haɗarin ku ƴan ta'adda ne. Sai suka ma musulmin suna ƴan ta'adda, suka ma musulmin suna maƙiya a ƙasa, suka ma musulmin suna masu kaci baya. Ai dama in za ka wa mutum sharri sai ka mishi mummunan suna, ka nuna aikin shi mugun aiki ne, sai ka samu sakar sai su kama maka. Allah ce sanda kafirai suka faɗa haka, fa auha ilaihim rabbuhum, shi kuma Allah ubangijin annabawa da aka ma wannan barazana su da mabiyansu, sai Allah ya wahayi zuwa ga annabawa yace lanuhlikanna zalimina, ni kuma lokaci ya da zan danke a zalimai, yanzu lokacin su yayi. Ba sun ce ba babu addini, su kuma lokacin su yayi, sai a gani da su waye zai yi gaskiya, waye zai samu matsala. Duk sanda suka yanke ma hukunci musulunci hukunci, suka ce an dakatar da shi, an kafa dokokin dakatar da shi, to su kuma lokacin su yayi. La nuhlikanna zalimi, sai ce wala sunakinanna kumul arda min ba'dihim, sai ma na ba ku dama, ku ne kuke ba da shawara, ku ne shugabannin ƙasai, ku kuke faɗa a ji, addinin ku ne ke ta tasiri bayan waɗancan 'yan iskan an daƙile su, kowa ya zama ba kowa ba. Amma Allah ce zalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. Wannan abin fa zai samu ne ga wanda ya ji tsoron tsayuwa gare ni, ya daina saɓan Allah, baya yi, baya so a yi, baya zalunci, baya goyon bayan zalunci. Ba da ka samu ba kai ma ka zama azzalimi, ba da ka ba, a'a, liman khafa maqami wa khafa wa'id. Sai Allah ke cewa wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Sai annabawa da mabiyansa sanda aka yanke musu hukuncin kisa sun tsorata, sai su nemi agaji daga wurin Allah. Ya Allah, an zo inda ba mu iya, mu ba mu da sojoji, ba mu muke da ikon gidan kaso ba, ba muke da jujina ba, masu waɗannan abubuwan sun ce kaza, ya Allah. Sai Allah ke cewa to a daidai lokacin wannan addu'a duk wani jabbarin Mai girman kai, mai nuna ya isa, anidin mai ma Allah tsaurin kai, ya taɓe, ya yi asara, sai darajar shi ta zubi ƙasa. Idan da yana walwala, yana barazana da shi za a ma, ya daina walwala daga wannan ranar. Allah ke cewa kuma in bai tuba ba, wa min wara'ihim jahannam, bayan an wadakanta a duniya kuma in an je gaba an mutu, akwai jahannama tana jira. Wa min wara'ihim jahannam ko wa yusqa min ma'in sadidin, anan ne za su sha irin wani ruwa mai tsananin zafi, shi ruwan ga zafi ga kabri. Ka taɓa ganin abin sha mai kabri da bai cirewa? Yanzu da Allah aka dama maka hura kamar misalin gidauniya guda, amma ba za ka iya janta ba ta cire, dukkan ta take so ta tahi. Kaje ruwa ne za ka sha, sai aka kashi a cikin so, sai ce ruwan ba za ka sha ka haɗe ba, in ka sake sha a'a, dukan shi zai kai so guda, ya zai wuce kuma zafi gare shi. Ya tajarruhu wa la yakadu yusibuhu wa ya'tihi al-maut min kulli makani wa ma huwa bimayyit wa min wara'ihi azabun galiz. Bayan haka kuma akwai wata azaba mai kabri ta ɗara wannan. Shi ya sanya ba a ma addini barazana, shi na Allah ne. An gane ko? Da haka Allah ke cewa ku musu afuwa. To amma sanda suka matsanta zalunci, ai kafirai ba a ƙyale su ba, na mushrikan da Ahlul kitabi. Manzo Allah ya zo Madina ya tarda Ahlul kitabi, an yi yarjejeniyar zaman lafiya. Da yake iya ne ba na arziki ba, iya ne da ba su saba ba mutunci, ba su san shi ba, ba su da daraja, ba su da albarka, sai suka warware alƙawarin suka wa annabi. Annabi da ya gane sun warware alƙawari, yanzu sun ce sun zo yaƙi da ta'addanci, kuma su suke ta'addancin, sun zo su kare mana masu ka mana hari, ashe su suke kawo mana harin. Lala sun warware alƙawari ko su warware ba? Wanda duk ya ce waɗannan mutanen na kirki ne da Allah ya warware alƙawarin mu zamnar shi ko bai warware ba? Ƙaunar take tsakankanin mu ta ɓaci ko ba ta ɓaci ba? Wa ya ɓata ta? Ba mu ba ne, ba laifin mu ba ne, ba mu kore su ba, ba mu ce ba ba ma son su, su suka ce ba sa son mu, aka yi alƙawari. Duk kirkin ka heman dan Allah ya ce a kore su. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min diyarihim li awwal al-hashr ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah. Allah ya ce shine wanda ya kori kafirai karan farko. Su kafiran saboda makamai da isa da wanda suka samu a dukkan harka, ma zanantum ba su ma taɓa tsammanin ba an ya karu za su wuta. Waye sai hudda su? Suka ci suna ganin ma wai waye ma ke da darajar hudda su ma ko a tunaninsu. Waɗanda suka yi ma tsammahani annahum mani'atuhum husunuhum, waɗannan makamai da suke da shi da ƙarfin faɗa a shi a madadin duniya da iya ƙulla sharri da makirci zai ba su kariya. Fa atahumullahu min haythu la, sai shi Allah zai ta inda ba su tsammahani, ta inda ba nan kai da tu ba, ka liƙe can, ka liƙe can, ka liƙe can, ita ƙofa Allah za a liƙe ta. Shi za ta baiwa Allah da wani zo zai da ita. Aka shiga ɗaki, aka kulle, aka kulle gida, aka kulle, aka sa labule, aka kulle filetar, aka sa mishi labule, aka tattoshe.
Ta.
Ta ce akwai wata ƙofa ɗaya bata tosu bai ya diba ce ban ganta ba. Ta ce ƙofar da Allah yake kallo na ni da kai kuma wa za ka saka toshe ta?
Ƙwarai.
Sai waje.
Ah.
Ta tosu?
Ah.
To inda kai ka toshe can, ka girke can, ka shirya da wane can, ka shirya da wane can, sai Allah ya kullo maka inda baka zato, wanda kake tsammanin naka ne, sai Allah cikin lokaci guda, dama shine musarrabul qulub, sai canza ya zama makiyin ka yanzu a minti ɗaya, kuma ya zama to kiyayyar da yake kama bai ma irin kowa irin ta a duniya. Allah na irin wani ko bai yi? Yayi ko bai yi ba? Kuma ka diba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mafi alherin shugabanninku wanda kuke son su, suna son ku, kuna musu addu'a, suna muku addu'a, kuna ce Allah taimake su, su ma suna ce Allah taimaki talakawan mu. Ku suka ku alheri. Mafi sharrin shugabanninku wanda ku ba kwa son su, ba ku yi da su, su kuma suka ce he kun yi dan kaza ɗinku, suna Allah wadaranku, kuna Allah wadaranku, Allah kara na ƙarshen kuma eh mun ga bayan ku. Manzo Allah ce to wannan su ne mafiya sharrin shugabanni, ku tsinuwa, su tsinuwa, kullum kuna bai kyauta ba, shi yana ba ku kyauta ba, in kun yi ma talakan banza ne ba a gani, kana to ina kai bare a gani.
To wanda bai magana banza a liƙe shi, kuna Allah ya isa. Allah ka mana maganin abin nan. To wannan shine mafi sharrin shugaba. Allah tsare mu. Sai Allah ke cewa ana akramaka Allah.
من عمل صالحا فلنفسه ومن ساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah ke cewa yayi haka ne liyajziya qauman bima kanu yaksibun, dan ya saka ma kowane mutane da abin da suka kasance suna aikatawa. Dan haka man amila salihan, wanda ya abin kirki, fali nafsihi, dan kanshi, wa man asa'a, wanda ya saba yayi mummunan aiki, fa alaiha, zunubin saban akan ran shi za ta karewa, karen da ya sha kwai akan shi za ta karewa. Summa ila rabbikum turja'una, sannan zuwa ga Allah mahaliccin ku za a maida ku da so da ki, wanda ya imani a maida shi, wanda ba ya imani a maida shi. Sai Allah ke cewa
ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين.
Sai Allah ya zo ke tuna mana ni'imar da ya ma bani Isra'ila dan mutunan mu ma ni'imar da ya mana. Ya ce wa laqad atayna bani Isra'ila alkitaba, nama bani Isra'ila ni'ima na ba su littafin Allah na ilimi, domin da ilimi ya ake tsere ma kowa. Samun littafi kuma shine ilimi, ilimi shi yake sa ka zama babba, kuma jahilci shi yake maida ka ka zama ƙarami komin girman ka. Inda zaka gane haka, da Allah wanda ya je lakwal ya gama, ya yi bak ya gama, ya je university ya gama, ya yi lisansi ya gama, ya yi master ya gama, ya yi doctora ya gama, sai ya dawo sai ya tarda ka a ce ma'aikatar gona ce, sai ya dawo ya tarda ka kai tun da baban shi kuke gadi, kai ne mai gadin ma'aikatar gona. Wannan yara a gaban ku kasa shi école primaire, ya tafi ya zo, to yanzu ya zo zai karɓi wannan ma'aikatar, da kai da shi wannan tsohon mai gadin wahi albashi?
Yaro ya fi albashi.
Eh?
Yaro.
Yaron ya albashi ko?
Ƙwarai.
Me ya sanya yaron ya albashi? Yaron yana da nauyi na ilimi, tsohon kuma shakwab yake, bai da nauyi, jahili ne.
Salat.
Salat yake, abin da ya iya ya tsare ya riƙe gora ya jira faɗa.
Inna lillahi. Ina da ni. Subhanallah.
Ashe nan za a gane ilimi yana da ni, duk wanda aka ba ilimi an mushi ni'ima. Sai yake cewa wal hukuma, an ba su hukunci, wannan wata an ba su annabta, kaga an ba su sarakuna, aka ba su annabawa a cikin su. Wa razaqnahum min at-tayyibat, muka arza daga ababe masu hal na halaka masu daɗi. Wa faddalnahum, muka fifita su alal alamin akan mutanen zamanin su. Sai Allah ke cewa
وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Inna rabbaka
إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Wa atainahum, sai muka ba su bani Isra'ila, min albayyinati, hujjoji bayyanannu, adillatu adilla qati'at, wanda suke yanke hamzarin kowane mai hamzari. Qamat alaihimul hujja, mun tsayar da hujja a kansu ta ilimi, sun san halak, sun san haram, sun san abin da Allah yake so, sun san abin da Allah baya so, sun san littafin Allah. An gane ku, haka Allah ya musu wannan. Summa ikhtalafu, sai suka saba ba'da zalika, bayan haka, min ba'di qiyamul hujja, bayan an tsaida musu hujja. Wa inna ma kana zalika bagayan minhum, wannan kuma hasada ce da take tsakankanin su. Wane yayi ilimi, wane yayi ilimi, sai wane ya ce to ni bari in kiriye din wata ɗariƙa ta yadda zan ci abinci. Sai in ce to ni in an bi ni aljanna ba sai an yawaita salloli ba, in ma baka wannan na ɗan rungume ka in kai ka aljanna. Ni kaza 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 kaza, kowa ya saba ma dan uwan shi. Mun san me annabin mu ya ce, me Allah ya ce a cikin Alqur'ani, muka zo da gangan muka murda abin yake bin san zuciya mu. Kuma shi Qur'ani in ka murda shi bai murduwa, sai dai ya murda ka ya tura ka jahannama. Da abin da za ka yi wallahi sai dai ka wahala kai da mabiyanka. Bagayan bainahum, wannan keta ce tsakankanin su, ba'dhum ala ba'din, sashi yana ma sashi keta. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka ya Muhammad, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya qadi bainahum yawmal qiyamati, zai hukunci tsakankanin su ranar kiyama, Fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suka kasance suna saɓani akan shi. Sai Allah yake cewa:
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها.
Na'am.
ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Sannan bayan wucewar annabawan nan da banu Isra'ila kenan sun yi zamani su sun wuce, ja'alnaka ala shari'atin min al'amri, sai muka zaɓe ka, muka baka annabta, muka ɗora ka akan wata shari'a wanda umarninmu ne a cikin ta ba naka ba. Mu ne muka tsara ta, muka ce ga yadda za a yi kuma ga abin da za a bari. Abin da muka ce a bari shi kai da al'umma ka za ku bari, abin da muka ce a yi shi kai da al'umma ka za ku yi. Manzo Allah bisa aka dora shi ala shari'atin min al'amri, akan shari'a. Ita shari'an nan umarni ne daga Allah na abita, ka a saba mata. Shi ya sanya daga kago da abin da Allah bai shar'anta ba ta halshen mannan Allah, duk yadda ka mai decoration, ka mai ado, billahi allazi la ilaha illa hu, masu hankali za su ma jawabi su ce wane eh, abin da ka zo da shi ba wahayi ba ne. Mu kuma Allah ya haramta mana abin da mu bin abin da ba wahayi ba. Kai ba mu ba, duk annabawa zaɓaɓɓu ne na Allah tun kafin a ɗauke su a su zama annabawa ba. Allah zaɓen su yayi, ya tsare su tun da yarintarsu, ya sa suka fito a zuriya mai daraja mai albarka. Haka ne? Amma fa duk wannan abin da ya ma annabawa bai ba su umarnin bin son zuciyarsu. Idan zuciya annabawa ba a mata ba izini a bita, Allah ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله.
wa la tattabi' hawa fayudilluka Innal ladhina yudilluna an sabilillah
إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
lahum adhabun shadidun bima nasu. Idan an kalli mutum kamar Annabi Dauda alaihi salamu, a ce mishi ya bi abin da Allah ya shar'anta mishi, kar ya bi son zuciyar shi, to zuciyar wa ta kai ta Annabi Dauda?
Babu.
Idan an dubi mutum kaman Annabi Muhammadu, a ce an ɗora ka kan shari'a, fattabi'aha, kabita, wala tabi'a hawa alladhina la ya'lamun, kakka bi su san zuciyar jahilai. Duk wanda ba shari'a ba yake bi, duk abin da zai shi sunan shi jahilci. Kar ka ɗauka dan yana da ilimin kaza, yana da ilimin kaza, jahili ne. Ai dai ba shari'a wannan abin ba tare shi, to wallahi jahilci ne kake koya ma mutane. Ka zo kana koya musu wani abu, makaranta ce ka buɗe ake koyan jahilci a cikin ta, ba ilimi ba ne. Ilimi shine qala Allahu qala rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. Haka Imam Shafi ya ce wa mal ilmu illa qala Allahu wa qala rasulihi. Ba wani abu ne ilimi, Allah ya ce, annabi ya ce, shine ilimi. Yace duk abin da ke sabanin haka wasa da hankalin shedan ne, waswasul shayatin, kawai yaudara ce irin ta shedan yake nuna maka ilimi ne gare ka, mahaukaci ne kai. Billahi nabi ba ilimi ba ne gare ka, mahaukaci ne, shashasha ne, shedan ne ya rena maka hankali yake nuna maka da ilimi, kuma kai kake bagan bagantu, sai ka je inda ilimi yake da amfani ka gane jahili ne kai. Lokaci yanzu to jama'a a nan da mu tsaya wannan aya ko idan annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ce wata bi ma yuha ilayka wasbir hatta yahkum Allah wa huwa khairul hakimin. Ka ba abin da aka maka wahayin shi kuma kai haƙuri har Allah hukunci, kuma shine mafi alherin hukunci. Da Allah idan manzon Allah shari'a yake bi, sahabbai shari'a suke bi, sai wani mutum ya zo ce maka ai shari'a ta gama garin mutane ce, su ba sai sun bi ta ba. Allah ka shiryar da mu.
Amin.
Allah ka gafarta mana. Allah ka zamnar da Nijar lafiya. Allah ka ƙara ma Nijar albarka. Allah ka kare mana shugabanninmu. Allah ka sanya shugabanninmu su yi adalci. Allah inda suke da kuskure Allah ka nuna musu, inda suke daidai Allah ka tabbatar da su. Allah ka ba su ikon aiwatarwa. Ya Allah ka ba wannan ƙasa tsaro, ka ba ta albarka, ka ba ta lafiya, ka zaunar ta lafiya.
Ya Allah, ka kare mu daga makiyanmu. Ya Allah, abin da yake na arzikin mu ne na nesa, Allah ka kashi kusa, wanda yake kusan Allah ka danka shi a hannunmu. Ya Allah, wanda suke nihin mu da sharri, Allah ka san su, ka mana maganin su. Mu ba mu da ƙarfi, Allah kai muke roƙo, Allah kai ne mai ƙarfi, ka kautar da sharrin su daga gare mu. Wanda yake kulla mana sharri, mai da sharrin ya koma cikin gidansa. Ya Allah, ka mai da sharrin ya koma gare shi. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, ka mana albarka. Ya Allah, ka ma shugabannin mu albarka. Ya Allah, ka zaunar da su lafiya. Allah ka ƙara ma rayuwarsu albarka. Allah ka ƙara musu imani. Allah ka ƙara musu tausayin al'umma. Allah ka ƙara musu san al'umma. Allah ka ƙara musu san ƙasa. Mu kuma Allah ka ƙara mana dauriya da biyayya. Ya Allah, ka yi mana albarka a rayuwarmu. Ya Allah, ka kare mu daga yunwa. Ya Allah, ka kare mu daga tashin hankali. Ya Allah, ka kare mu daga yaƙi. Ya Allah, ka tsare mu daga musiba. Ya Allah, ka kare mu daga talauci. Rashin lafiya da muke fama ita, Allah ka yaye mana ita. Tsada da ake fama ita, Allah ka sauƙi. Wanda yake kwana ba ko anini, Allah ka kawo mishi jikunna da kwana da su. Ya Allah, kuma ka sa imani a cikin kwanan da ke da jikunna kar ya lalace. Ya Allah, ka sa ma mana dukiyar mu masu albarka ce. Ya Allah, ka shiryar da mu. Allah ka yi mana gafara. Allah, akwai bayin Allah suke taimakawa kuma suna buƙatar addu'a. Allah ka hi mu sanin su. Allah ka albarkace su, ka albarkaci zuriyarsu. Allah ka albarkaci dukiyoyinsu. Allah ka fitar da su daga cikin kunci da suke ciki. Idan suna cikin wani sauƙi, Allah ka ƙara musu saukin. Allah ka ƙara albarka ga dukkanin rayuwa gaba ɗaya. Ya Allah, ka mana gafara. Allah ka sa mu cika da imani. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.